Wata rana da daddare, wata rana da daddare.
Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani.
Sai kuma aka ce mun an ba da ki.
Kamar yaya an ba da ni?
Ni ma haka abin ya daure mun kai. A ce an baki, an bani ke kuma still an ɗauka an ba wani.
Kaga baby, ba wani fa soyayya fa ce tsakanin fara shi fa. To da mun fa wani soyayya in makaranta ce can fa da muke yi fa. To ma an banta abin ka kalle ni kalle shi, ina ma yi mai tsin aure na ne da shi.
Ko da yake normal dama haka abin yake. Shi aure dama in dai za a yi shi dole sai an dinga munafunce munafunce da ƙananan maganganu.
Ni fa gaskiya bai bin ji daɗin magana da ka faɗa min ba. Wallahi raina ya ɓaci.
To ai na fuskanta. Dama rashin sani ne, kin san kuma an ce dama rashin sani ya fi rediyo ko? To amma yanzu yaushe ne ya kamata a sa date ɗin da ya kamata a ce?
To bai banda abin kai, wannan ba zancen ma ba ne, zancen iyayenmu ne ko? A wannan lamari sai da iyayenmu. Sai dai kai mu jira lokacin yayi.
To ai shikenan, ba damuwa. Ihsan.
Dan Allah tsaya. Ni yanzu abin da nake umarta, tun daga shi hakkin tilasta na mun zo ƙofar gida nan, ni ba zan iya shiga ba saboda wannan matar wallahi ba na buƙatar in sake haɗa ido da ita. Wai mu za ta kalla ta ce matsiyata talakawa, to ganin ta nake kamar wani namun jeji wallahi, saboda baƙin cikin da nake gani a gare ta. Amma dan Allah abin da nake umarta ki, dan Allah idan kika shiga gidan nan ka ai faɗa.
Kada Allah ka ruban baki. A cuce mun kasa magana, abin da yake cikin ciki na sai na furtar da shi. Sai na je. Me ta isa ta yi da take kiran mu matalauta? Su ma sai da suka yi talaucin suka yi arziki, mu ma ba mu fadda rai da arzikin ba. Arzikin a gidansu ike? Mutsiyatan banza, mutsiyatan wofi, duk da arzikin nasa ai sun ci namu talakawan kuɗi kuma ba mu yafe ba. Allah ya isa, bari in shiga, abin da duk zai faru i faru.
To fa. Ya aka yi? Wani abin kika manta na ga kin dawo? Sha nake an haɗa muku kayan ku ranka kun ɗauka.
Mantuwa na yi.
Ta me?
Ta magana. Saboda ba maganar yara ba ce. Na tafi da yaran sai na dawo kuma ni kaɗai.
To ina jin ki.
Na zo ne in tunasar da ke cewar an cuci Abbas. Kuma ba a duba irin ɗawainiyar da wahalar da da wannan yarinya ba. Rana tsaka aka raba shi da ita.
Kin ga tsaya. Wace tsiyar ya taɓa mata? Har kike ikirarin yayi ɗawainiya da ita? Wace tsiyar ya mata?
Babu. Ai ko kaiwa da kawowar da i da soyayya da i nuna mata, ai ba za a iya siyanta ba.
To banda wannan kuma fa?
Babu komai. Amma fa ki sani wannan yaron da kike gani cewa ba komai ba ne. In Allah ya yarda ko tana ɗakin mijinta, in dai da hakinsa a kanta, in Allah ya yarda Allah sai ya saka masa, sai ya bi masa hakinsa. Domin bai yafe ba, Mu ma kuma iyayensa ba mu yafe ba duniya da lahira.
To, da kada ja akun rasulu, in ku ba ku yafe ba Allah ya yafe. Sai a ƙara gaba.
Ko aure ta tana ɗakin mijinta, in Allah ya da Allah sai ya saka mana.
Alhaji, me yake faruwa?
Wannan da kake gani ‘yata ce, wannan kuma mijinta ne. Gawa da kuka gani a ƙasa, ni da ‘yata shi muke zargi. Ya kawo ta gidansa na suna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yi lalata da ita kuma ya kashe ta.
Shut up. Ka adana kalamanka domin nan gaba za su amfane ka a gaban shari'a. You are under arrest. Sergeant, take him.
Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani. Shi yasa ko a rayuwa an fi so kai gaskiya. Kar ka kauce komai wuya, kar da makiya su dariya. Yanzu gani tsaka mai wuya, na bi wasu na zuciya. Na yi kuskure na rayuwa wata rana da daddare.
Ni Habiba na shiga uku. Yanzu a ce yarinyar nan ta ɓata ɓat. Shi kenan ba amo ba labari. Wallahi ina cikin tashin hankali matsananci. Yarinyar nan ta ci ban sani ba. Yarinyar nan bata ci ba. Allahu alam. A'a ta faɗa hannu na gari, Allah shi ya sani. A'a ta faɗa hannun mugu. Ba na cikin kwanciyar hankali, ban da natsuwa malam.
Turƙa shi. A ce mutum ya ɓata ɓat, ba amo ba labari, kamar ɓatan dabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk inna ke kai damuwa Habiba, bai kai kai ma bai kai kai na ba, tunda ni ne mahaifinta kuma ni ne a haƙƙin wanda ya zamanto cewar in san inda take. Mafita shine mu ci gaba da yin addu'a. Zan je in sadu da wannan shine dalilin fitatta.
Shi kenan ma kaga an samu wata mafitar bayan addu'a.
Bayan haka kuma sai mu ci gaba da yin addu'a.
Insha Allah.
Bari in tafi.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ba mu sa'a.
Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani.
Wannan ne ɓarawon da ake zargin sa ya sato wa mutum.
Kai da ɗaya mana! Kamana!
Kai na wani gardira kake dar. Wai nan ba gidan ku bane ba.
Dan cin ma aka yi gidan lafiya.
Kai, me sunanka? A ina kake?
Kan da wuri.
Na da ganin shi ma ai barawo.
Na waje. Ɗaukan mata waya bai yi
Na mutu sai ranka ya ɓaci.
Allah bai wallahi ban ɗaukan mata waya.
Ya masa aski ma ɗan na waje. Malam wa ku lalbe shi. Kai ga ma wani.
Yes. Inspector, ya aka yi?
A ranka daɗe, mahaifin yarinyar nan ne ya zo yake son ganin ka.
Wace yarinya?
A wanda muke tuhumar mijinta da laifin kisan kai.
Ok, a shigo da shi. Alaikum assalam. Have seat.
To, na gode.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, ofisa.
Madalla. Ah, Alhaji, aka yi haka ta faru?
To, ai wato wannan al'amari ya ɗaga mana hankali, muna cikin damuwa. Abin da mu taɓa zata ba ne. Don haka, don Allah, don Annabi, ofisa, ina roƙonka a taimaka min a tsananta bincike akan abin da wannan yaron ya yi. Habib ya ba mu kunya matuƙa gaya.
Ok, to ita tana ina?
Ai ita yarinya, ina mai tabbatar maka, ta shiga wani hali na damuwa mai tsananin gaske. Domin a yanzu da nake maka, jininta ya hau ya kai wani level wanda ko a wani lokaci idan ta faɗi za ta iya samun matsala ta ɓarin jiki. Don haka sai na gaggauta kai ta wajen likita domin a mata allura ta samu bacci don mu samu kanta.
So to mu dai muna ƙoƙari akan wannan case, kuma za mu tsananta bincike ne domin a samu wato hujjoji waɗanda za a je kotu da su. Inspector, ina Habib ɗin?
Shi Habib yana cell, ranka ya daɗe.
To.
Muna ci gaba da yi masa tambayoyi kuma muna samun bayanai daga gare shi. So amma ita kanta yarinyar muna so mu tambaye ta don za mu samu wasu ƙwararan hujjoji daga gare ta. To amma sakamakon rashin lafiyarta ba mu samu mun yi mata ba. Amma mun tattauna da mahaifinta cewar bayan ta samu sauƙi za mu yi magana da ita don mu samu ƙarin bayanai. Wannan shine matsayin da ake kai, ranka da.
To, za a ci gaba da binciken kuma za a tsananta bincike kamar yadda na gaya ma domin a samu hujjoji da za a je kotu da su. Ina ganin abin da za a yi kenan. Inspector, sai a ci gaba. Yadda an je kotu babu wani matsala da za a samu. Abin da za mu yi kenan.
Insha Allah.
Thank you. Alhaji, shi kenan. Sauka lafiya. Na gode.
Hello, salamu alaikum. Police station kuma? A me yake ba? Yaron na? To, ina zuwa, ga nan, ga nan, ga nan zuwa. Ina zuwa yanzu yanzu, ga nan zuwa. Ga nan, ba damuwa. Yaron na ga nan. A ba fakin ɗin ba ma, ɗauko motar maza maza, za mu je police station. I sauri ka ɗauko ta. Sauri. Ɗauko ta. Police station. Yaron na.
Shi yasa ko a rayuwa an fi so kai gaskiya. Kar ka kauce komai wuya.
Yawa, dama idan Allah na tambaya wanda case ɗin Habib Safiyan yake hannunsa ne.
Ke me tsakanin ki da shi?
Matarsa ce ne.
Wanda ake zargi da kisan kai fa?
Eh, shi.
Da ka ta gurin wa.
Na gode. Thank you.
Wata rana da daddare.
Assalamu alaikum.
Amira.
Assalamu alaikum.
Okay. Sannu. Ya kike? Har sun sana. Jira, zauna zauna ke ma wannan. Ya jiki kuma?
Da sauƙi.
To, Allah ya ƙara lafiya. Ya kuma wannan abu da ya faru?
Wallahi sai dai haƙuri kawai.
Allah ya sauke. Na so in tambaye ki wasu ɗan tambayoyi, to kuma sai rashin lafiya ya kwantar da ke.
To bai da mara.
Lokacin da kika fita daga gida, wanda dalili ne yasa kika fita daga gida a lokacin?
To gaskiya ranka daɗe, ɗan samu matsala ne da shi daman lokacin da na fito muka haɗu da ku. Na fito ɗin kenan mai na ya ƙare, dama zan tafi gidanmu. Shi ne time da muka haɗu da ku kenan.
To ke kin san ya biyo ki ne ko kuma dama yana da wata ɓoyayyen manufa ne akan abin da ya faru?
Gaskiya ban san ko yana bina ba, kuma ban san shi da wannan halin ba.
To da kika koma gida bayan mun mayar da ke, wajen ƙarfe nawa kika tabbatar da abin da ya kasance ya faru?
Eh to ni bayan na koma gida kenan da muka haɗu da ku lokacin. Na shiga gidan kenan sai na samu yana abu kamar irin na munafurci na abu koyi. To gaskiya time ban yi tunanin wannan abun ya aikata ba.
To shikenan, ba damuwa. Mu dai za mu yi iya yin mu wajen ganin cewa kotu ta yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Kuma inda yiwuwar mu ƙara neman ki wajen amsa mana wasu tambayoyi, to za mu neme ki insha Allah. Kina so ki gan shi ne ku yi magana ko kuma yaya?
Gaskiya ni ba na buƙatar ganin shi.
Ke yanzu me fatan ki akan abin da kike so hukuma ta yi akan shi wannan mijin naki? Ki yi haƙuri, ba kuka za ki yi ba.
Ranka daɗe, dan Allah, dan Annabi, na so ka hukunta shi bisa daidai abin da ya aikata.
Ita hukuma kullum wajen nemo gaskiya ba ta bacci. Da zarar mun same shi da laifi, za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankali.
To ba damuwa ranka daɗe, na gode.
Yawwa, wannan ba wani abu ba ne. Yawwa, kya gaida shi mahaifin naki da mahaifiyar taki.
Shi yasa ko a rayuwa an fi so kai gaskiya, kar ka kauce.
Kai yara, ina mai gidan koki?
Wannan uga kenan uga.
Ogan ku nake magana, DPO.
DPO kake son gani? Idan kana son ganin DPO sai ka zo ka ne mana shouting.
Ka baka san waya ni ba?
Dan police station ne.
Na san haka. Na sani, amma zan ce gare ina uban ku shi nake son gani.
DPO kake nema, yana waje.
Ina ofisin zaki?
Ka neme shi, ofis ɗinsa yana nan waje in ka fita haka.
Ba ku san zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
DPO, barka da aiki. DPO, da mutunci na da kima ta da daraja ta a garin nan, a ce a kama mun da ba farin ba a zo garin shi, wannan ba adalci ba ne.
Mai gara.
DPO.
Kana ji? Ba wani wanda ya isa dan za mu yi aiki a kansa ko ɗansa wai sai mun sanar da shi sannan za mu yi aikin. Ka gane?
Ke? To ni a kimata ko dan makwaci na bai kamata a kaman ba, balle ɗana ba tare da an gan ba, amma ɗan na za a zo a kama a je ma nan wurin.
Kima da darajarka ita ta sa ma yanzu bayan mun kama ɗan naka muka sanar da kai, kuma mun sanar da kai ne domin ka zo ka san halin da yake ciki.
Ba a gani ba, da an ga kimata an ga mutunci na ba za a kama ɗana ba gan ba a zo tsare mishi.
Mai dara.
DPO.
Sauke kafarka. Police station ne nan.
Na sauƙi.
Kuma kana da lauya.
Ba sai ka gan ba. Kafin nan DPO, shin wane ne ma ya jagoranci a je a kama yaron? Ha tsare mishi.
Sirikinka, ko in ce sirikinsa wanda yake auren yarsa.
Ok, sirikinsa ne?
Kuma ka san komai akai.
To, DPO, a saka mun ɗana. Ba damuwa. DPO ne kai. Kuma kana kan kujera.
Muna kuma kasan nan. Ka jira.